الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka fi sani da masallacin Miyatti da ke nan fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin waɗannan darare da muke karatun littafin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda muka samu ɗan tsaiko kaɗan muka shigar da wani karatu da muke ƙaranshi waiwaye adon tafiya game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya zamo mana cikon baiwa na karatun littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Tirmidhi. Jama'a, idan suna biye da mu da kyau, yau muna 17 ko 18 ga watan Safar, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 3 kenan ga watan 9, 2023, wanda karatun littafin waiwai wannan shine darasi na 40 in Allah ya so. Jama'a, idan suna biye da mu da kyau, mun tsaya ga wanda suke bin mu a wannan littafin, mun tsaya a hadisi na 145. Muna neman agajin Allah sai mu ce: قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي. قال haka ne shine farkon isnadin ko? قال حدثنا حماد بن سلمة ويزيد بن إبراهيم عن عبد الله بن أبي مليكة عن القاسم عن عائشة قالت: تلا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا رأيتم الذين يتبعون ما تشابه منه فاحذروه. Ina ga mun karanta daga farkon isnadin hadisin har zuwa wannan aya dai ta Ali Imrana, lambar aya ta 7, har sai manzo Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani yake cewa idan kuka ga waɗanda suke bibiyan abubuwan da suka yi kamanceceniya don kawo muku ruɗani game da al'amarin addininku, to ku tsoraci waɗannan mutanen, ku ƙaurace musu. Ƙarƙashin wannan hadisi, shi wannan mutumi da ake kiran shi Sabi'u ibn Isl al-Yarbu'i, ko ka ce Subaigh ko ka ce Sabigh, duk ɗaya ne. Wannan mutumi ya zo ne yana ta kawo matsaloli game da lamarin addini. To ayoyi, kamar yadda muka yi bayani wancan karatu namu kafin satin da ya gabata ko satina biyu da suka gabata, mun yi bayani ne dangane da galibin mutane suna bibiyan waɗansu abubuwa waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, sai su dinga shigo da shi cikin addini, ko kuma saninsu a cikin abin da zai gyara wa mutum al'amarin rayuwar shi da addinin shi, babu wani buƙata ga sai ka kwalkwale yanayi, domin dukkanin al'amura suna komawa zuwa ga Allah ne. Yanzu misali, ka tilasta kanka ka ce sai ka gano ma'anan alif lam ra, tunda annabin nan bai bayani ba, sai aka dinga komawa cikin littattafan Taureta da Linjila, ana nufin alif ɗin nan yana ɗaukan adadin suna kaza ne, ko kuma yana ɗaukan sunan mala'ika kaza, ko yana ɗaukan sunan Allah, ko yana ɗaukan adadin ƙirge kaza. To da aka ci gaba da saukar da wannan alif lam mim, alif lam ra, sad, qaf, kai sai suka ce su ma sun ruɗe waɗanda suke bibiyan waɗannan domin zaƙulo waɗannan maganganu cikin Taureta da Linjila. Da aka tilas aka sallama wa Allah abin da ke nufi a cikin wannan. To haka za ka zo ka samu wadhariyati zarwa, falhamilati wiqra, faljariyati yusra. Waɗannan zariyati zarwa iska ce, hamilati wiqra iska ce. To amma yaya bambancin su yake? To shine nan wannan mutumin ya shiga domin kawo ma'anonin abin, yana nema sai ya ce to ai abu guda ɗaya ne. Kaga kalmomin daban-daban, amma kuma ma'anar iska haka take ake fassarawa. Aljariya ta yusra, wannan kuma abin da ya shafi iska da take tafiyar da manya-manyan jiragen cikin ruwa, ma'ana manyan jiragen ruwa. Ka dubi jirgin ruwa yadda take ɗauke da dukkanin abin da za ta ɗauka, amma cikin rahamar Allah sai ka ga tana gudana akan ruwa, iska yana hankaɗa ta, ko kuma a sanya mata fulafulai wanda za a dinga dukan ruwa dama da hagu, ko kuma a sanya mata wani irin ƙaton mai labule ko kuma ƙaton abin nan kyalle wanda za a dinga sarrafa ta daga wannan. Allah kaɗai ya san kalan wace iska ke tunkuɗa ta. To sannan kuma wannan iska mai kawo maka saƙonni kuma fa, tunda ita ma web ne, to ya ake ta ɗauko saƙo daga Makka ta kawo maka? Ga wayan ne, babu kuma wata waya da ta tafi daga nan har Madina, amma dai cikin iska Allah iso maka da saƙon wanda yake Makka yana gindin harami, kana ɗakinka kana ji. Wannan tilas a barwa Allah kayan shi. To bincike dangane da wannan, ka ce ai kaza yake ɗaukan kaza da kaza, tilas sai suka ce ka sallama wa Allah lamari. Shine waɗansu malamai kamar a Sheikh Muhammadu Mukhtaru Shankiti, manya-manyan malaman duniya kenan na zamani, waɗanda sun sha sun ƙoshi, sun kai sun komo, ake tambayan shi game da munasabar ayoyi Da asalin sura. Sai ce amma munasabar sura da aya da ayoyin da suka zo, in ba an samu daga asari ba, ba a shaddada maka sai ka gano abin da ya sa aka raɗa wa suna sura kaza suna kaza ba, ba a ɗora maka wannan ba, illa tauqifiyun anin naqal, sai dai abin da aka samo shi daga gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma yanke ba shakku, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ko jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To shi yasa tilas al'amuran rayuwar addini sai an bi a hankali. Akwai waɗansu abubuwa kuma za ka ji suna ce maka amal ne na almuslimuna, aiki ne na musulmai, ma'ana haka aka tashi aka ga musulmai na yi. Wani abun kuma sai a ce to ga haka ake tsammanin annabin yayi. Mun gane wannan shine abun da ya zama mafi sauƙin abun da za a sauƙaƙa. Yanzu ga nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun fi tarin masaƙi. Annabi an samu yana kaɗa yatsa shi a sallah. To ya annabin da yake kaɗa yatsa shi a sallah? Akwai littafin Alhawi min Fatawa Sheikh Albani rahimahullah, wanda ɗalibai suka tattara daga dangane da fatawoyin a Sheikh Muhammad Nasiru Sunna Nasiruddinul Albani. Aka tambaye shi dangane da annabi yake kaɗa yatsa shi a sallah, ya ce ban ga annabin ba. Mun gane wannan da kyau ko? Tunda bai gani ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai Abu Ishaq al-Huwaini, babban malamin hadithi da ke ƙasar Misra, sai ya ce wata rana ya zauna da ashe har ya matse shi, ya ga yadda yake kaɗa yatsa, yana kaɗa ta ne tar'ud, ma'ana tana gaggawa gurin kaɗa ta. Da yawa daga cikin waɗansu ayyuka an samu ane ne musulmi suna yi, annabi bai magana ba, to shikenan sai ya zanto wani aiki ne wanda musulmi daman suna yi. Mun gane wannan da kyau ko? To Allah ya shirya da mu. قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا حفص عن الأعمش عن شقيق قال سئل عبد الله عن شيء فقال إني لأكره أن أحل لك شيئا حرمه الله عليك أو أحرم ما أحله الله لك. Kujifa wannan taka tsantsan kenan da aka samu daga zantukan magabata. Wannan hadisi ya fito daga Abdullahi dan Muhammad, shi ya karɓa daga Hafsun, shi ya karɓa daga al-Imamul A'mash, shi ya karɓa daga Shaqiq, yake cewa su'ila Abdullahi an shay'in, an tambayi Abdullahi dan Umar dangane da wani abu. Faƙala, sai ya ce inni la'akrahu an uhilla laka shay'an, ni ina kyama, ina tsoro, ina tsoracewa kaina in halattar maka da wani abun da harramahullahu alaika, hasali a cikin hukunci Allah ya haramta shi gare ka. Au uharrima ma ahallallahu laka, ko kuma in haramta abin da Allah ya riga ya halatta maka shi. Wannan galibi yana shigowa ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewan aure da aure. Dole fatawowi su dinga tsayuwa daidai, ba burgewa ba ne, ba cinyewa ba ne, ka yi uwa ka yi makarbiya sai ka lalata aure, ko ka yi uwa ka yi makarbiya sai ka gyara abin da kuma Allah ya riga ya haramta shi.
Dole sai an yi kaffa kaffa. Wannan babin yana da matuƙar haɗari ga waɗanda suka yi karatu. Mun gane wannan da kyau ko? Domin akwai shikan da in an yi shi akwai buƙatar a kiyaye mene ya dace a kalla game da shikan. Wasu ne suka shigo gidanka misali, sai suka ce, to kai kana son ranka, wai ba son ran shi? Sai a ce saki matarka. Sai ka ɗauko ka ce saki ɗaya, sai wani ya ɗauko ƙaci, za ka ƙarasa ne ko kuma? Sai ka ce nawa kuke so? In 100 suka ce sa musu 100, in miliyan suka buƙata ka cika, sauran kwawanye bayan ka samu tsira. To wannan mata taka bata saku ba. Wannan shine fatawa a Sheikh abin nan Imamu Maliku, Imamu Darul Hijra, akan haka aka kulle shi, laisa ala mustakrahin talaq. Amma kaji ai ba wasa da saki, kuma duk saki idan mutum ya ce ya yi ta, ya yi ta, saboda ba a wasa da ita kuma ba a mai ita. Gaskiyarta gaskiya ce, wasanta ma gaskiya ce. Haka aure, gaskiyarta gaskiya ce, wasanta ma gaskiya ce. Da haka ko da wasa wani yake cewa ya ka ganta har ta kamo ka tsayi, ko kana so ne ka ce eh, sai ya ce na baka, ka ce ka karɓa, sai ka nemo su Malam Alhassan da Malam Musa ba ka aiko su da me? Da sadaki. Malam Yushau ya zai kunna muku kamara a cika da salatin Annabi, kana in ana ce a yaushe kuma al'amari ya riga aikin gama ya gama. Mun gane wannan da kyau ko? To irin wannan kar a haramta wa mutum matar shi bayan halal ɗinsa ce. Mun gane? Duk yadda za a yi, in akwai maslaha a gyara tsakani, sulhu khair, a yi sulhun nan shi ya fi alkhairi. Mun gane wannan da kyau ko? To irin waɗannan babuka to sai an yi a hankali, ba haka kawai za a yi taro a zo kawai a hau jijiyar wuya, wani ya kawo labari daidai ne ba daidai ba ne, ba a bincika ba, ba a kawo dukka ba, sai a yi hukunci a haramtarwa mutum matar shi ko a halattar mishi da matar shi bayan haramtacciya ne. Dole sai an bi a hankali an duba hukuncin Allah. Shine ya ce ni ina tsoro. In kun lura mun karanta waɗannan maganganun sau tari a baya, kuma game da al'amarin aure suke wannan. Ko jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau ko? Kenan ashe duk abin da za a kai a komo, duk yadda za a yi, ka tsaya matsayinka. Kai malamin islamiyya ne, an kawo wata babbar fatawa, sai ka ce wannan fatawa sai manyan malamai. Kana babban malami, aka kawo fatawa, sai ka ce ku je sai na ƙara bincike, domin za a zo maka ne ana angaya. Kuma da yawa malamai suna shikan baki, sai ka ga an buɗe hansfiri ne a wani taro, ana nan an kwaɓa, sai a kira ka, akaramakallahu, wata matsala ce ta ɗan shamin duhu, shine nake ƙoƙarin in yi tambaya a kayi. In ka sake ka bari al'amari ya lalace, to matsala tana kanka. In har matsala ta aure ne, me zai hana waɗannan mutane su ga girman darajar ilimi, su ce suna buƙatar lokaci, su tashi su zo ka gansu su ganka, ka saurari magana biddika, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa. Hasali ma kuma za ka samu ta taɓurza ne kawai Malam, ba wani hukunci na gaskiya a kayi, kawai a dinga an gaya ka, sai a ce to malam wani ma ya fatawa, kuma an buɗe handsfree ɗin kuma ana recording. Sai an je sai ka ji ana kiranka a kotu, ya sai a ce ai kai kai fatawa ka ce auren yana nan, kai kuma ranan babu abinci wa ce fa ne, to kotu za ka je jama'a ko kuma za ka abun nan. Fa hawwinu alal ulama, sauƙaƙa wa malamai, ku ji tsoron Allah. Kuna cin amanan malamai wallahi, kuna cin amanan malamai. Garin cire gilas. Kun yadda jama'a da yawa suna cin amanan malamai wallahi. Zai buɗe handsfree yana magana a matsayin shi ɗaya ne, alhalin wani taro ake. Shi ya malamin zai saki jiki, yana da ƙaraba da kai da kusanci da kai, sai ga wata matsala ce ta tattaunawa babu komai. Ƙila kai ɗalibin ilimi ne, sai an gama sai a kashe, sai ka ji an ce to mun ji. Amma in kai tsohon zabo ne sai ka ce a kai da suwaye, a ba mu wuce mu kaza ba, aka rama kallahu zan ɗan sa hansu, a ku tashi ku zo. An rena ilimi, an rena malamai. Kuma duk wanda zai bugo zai maka tambaya, ba zai taɓa ce maka yana da matsala da zai tambaya ba, sai ya ce maka malam wata 'yar tambaya ce a gurin shi take ya. Ni daman da kayan irin wannan sai in ce ka batta ta girma. Ba haka ba ne? A batta ta girma. Ran da ta girma kowa ya san cewa ta girma, sai ka ji ana cewa a akar makalla matsalar babba ce. To me yasa ka ce da ita ya? Allah ya ji kan Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ka san da ke karatu ya yi karatu, mai suka ce? Malam sai an sai me? Sai gari ya waye. Ya ce don ba kai ba ne a gurin, don ba kai ba ne mai magana. La ilaha illallah. Ya saurare yake, bai san zafin da ake ɗauka a ka ba. Yanzu duk wanda ya buɗe muku littafi yana karantawa, kuna ga yana murmushi yana kaza, wallahi tallahi don aikin annabi ne. Amma magana tana da nauyi, matsala ce mai nauyi a kirazan wanda suka ɗauke ta. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Domin ana addini ne da abun da kake faɗa. Kuma kowa ya addini da abun da kake faɗa zai koma wa Allah. In an ce me yasa kai, zai ce wa ne ya gaya mana haka ake bauta maka ya Allah. Waji ina bika ala haula'i shahidan. Duk in an gama jawabi kuma sai a kira manzon Allah ya tsaya, sai a bi da ku ɗaya a ce annabi haka kace su yi. Shi yasa Imam Bukhari bayan ya gama Bukharinsa tsaf, kowane hadisi sai da ya je gindin Ka'aba. In zai rubuta hadisin da ya tara sai ya yi tashi ya yi nafila raka'a biyu, ya yi istikhara, sannan sai ya ɗauki tawada sai ya rubuta. Da haka ya rubuta wannan sahih ɗinsa bayan ya tara su a matsayin zai rubuta sahih. Shi yasa da yawa in ya zo wani gurin za ka ga ya rubuta babun, sai ya faɗi babin, sai ka ga babin kuma babu komai, ba hadisi. Ya yi istikhara, Allah bai nutsar da shi da ya rubuta hadisin ba, sai babi sai bar gurin haka. Da ya kammala sai ya ce hadhihi hujjatun baini wa baina khalqillahi yawmal qiyamah. Hadha hujja, wannan ita ce hujja tsakanina da bayin Allah ranar tashin alkiyama. Daga mafarki ya soma wannan aiki. Aikin kaɗan ne.
Sai ga malami ya yi tsam, ya yi shiru. Wani yana yanko kwana sai ya ce, "Ta malam, haka kake zama arha?" Sai ka ji kaman ka wanka mishi mari. Bai san me kake tattauna a kwakwalwarka ba, bai san me kwakwalwar ta ɗauka na zafi da ɗumi ba. Ko kuma haka kawai mutum ya yi angaya daidai lokacin da kake gani da Ubangiji, ko kuma kake neman raha, ko kake wani bincikenka, sai zo sai ya same ka, "Aka rama kallawa, daman mun yi kirda don war haka baka tare da kowa kana zaune, shi yasa muka ce bari mu zo." ‘Yan gatan lare. Allah ya mana sutura. A ji tsoron Allah kan manyan malamanmu, a daina hawar musu don Allah. Mu mun san wahalan da suke sha. Mun gane wannan da ke ko? Mu ciyawan kan ruwa ga yadda muka ƙari muka tsinci kanmu, ballantana manyan malamai. Na'am, Allah ya ji kan dokta. Ya ce sai ka yi awa 40 kana yi wa mutum lissafin zakka, in ka kammala ba za ka ji ina aka yi da zakkan ba. Allah ya ji kan mai gida. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن ابن عون عن ابن سيرين عن حميد بن عبد الرحمن قال: لأن أرده بعيه أحب إلي من أن أتكلف له ما لا أعلم. An karɓi hadisi daga Muhammad ibn Uyayna, shi ya karɓa daga Abi Ishaq al-Fazari, shi ya karɓa daga Ibn Auni, shi ya karɓa daga Muhammad ibn Sirina, shi ya karɓa daga Humaid ibn Abdurrahman, yake cewa la an aruddahu bi'iyihi, mayar da mutum ya zo min da matsala in ce ban sani ba, in dakatar da shi, in mayar da shi bi'iyihi, da rashin fahimtar tashin, da daƙiƙancin nashin, da rashin iliminsa ga abin, da rashin fahimtar tashin, a habbu ilayya, shi ya fi soyuwa zuwa gare ni, min an atakallafa lahu ma la a'lam, akan in kallafa mishi nima abin da ban sani ba ya je bautawa Allah da wannan. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana an bar shi da jahilcinsa ya fi min alkhairi da in ɗora mishi wani abun da nima ban san me ƙarshen aƙibar al'amarin ba. Amma nan kowa aka ba shi za ka ga yana cewa duk da dai ban sani ba, amma ina ganin kaza ne, kowa ne shi kuma sai ya caɓa, sai ya arauna ya fa, sai ya ce yi. An ji masu shagwatan su sha ruwa su kwanta. Ka tafi ka je ka yi ta fafutukan bautar Allah, in ka gama a ce maka sanda atisaya. Don ba aiki mai gida ba ne, mai gida san bai wannan ai umarni ba. Ko jama'a mun gane? Kenan ashe dole sai an bi abu sese sese. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال أخبرني ابن عجلان عن نافع مولى عبد الله أن صبيغا العراقي جعل يسأل عن أشياء من القرآن في أجناد المسلمين حتى قدم مصر، وبعث به عمرو بن العاص إلى عمر بن الخطاب، فلما أتاه الرسول بالكتاب فقرأه فقال: أين الرجل؟ قال: في الرحل. قال عمر: أبصر أيكون ذهب فتصيبك منه العقوبة الموجعة. فأتاه به، فقال عمر: تسأل محدثة. وأرسل عمر إلى رطائب من جريد فضربه بها حتى ترك ظهره دبرة، ثم تركه حتى برأ، ثم عاد له، ثم تركه حتى برأ، فعاد به ليعود له، فقال صبيغ: إن كنت تريد قتلي فاقتلني قتلا جميلا، وإن كنت تريد أن تداويني فقد والله برأت. فأذن له إلى أرضه، وكتب إلى أبي موسى الأشعري ألا يجالسه أحد من المسلمين. فاشتد ذلك على الرجل، فكتب أبو موسى إلى عمر أن قد حسنت توبته، فكتب عمر أن ائذن للناس بمجالسته. Barka da zuwa, komanda. An karɓi hadisi daga Abdullahi dan Salih, shi ya karɓa daga Allaithu, yake cewa ya karɓi hadisin ne daga Ibn Ajlan, shi ya karɓa daga Nafi baran gidan Abdullahi dan Umar, yake cewa anna Sabighan al-Iraqi, lallai Sabigh, wancan mutumi da muka tarihinsa a baya, mun gane, mutumin ƙasan Iraki ne. Ja'ala yas'alu an ashiya'a min al-Qur'ani, ya zamo yana tambayan mutane dangane da waɗansu abubuwa a cikin Alƙur'ani, fi ajnadil muslimina, cikin rundunonin sojojin musulmi. Hatta qadima Misra, bai gushe ba yana ta irin wannan tambayoyi har aka iso ƙasar Misra da shi. Fa ba'atha bihi Umar ibn al-As, Amr ibn al-As, ila Umar Ibn al-Khattab. Da aka ji labarin ga abin da yake, to shikenan sai Amr ibn al-As sai ya kama shi, sai ya sanya shi daga cikin waɗanda ya rubuta takarda a kaiwa Umar, ma'ana shugaban mu'minai, ma'ana gavna, ya tura wa shugaban ƙasa wannan matsala da take tattare da wannan mutumin, ga mutumin abibi lamarinsa. Falamma atahu rasulu bil kitabi, lokacin da mutumin nan ya zo da littafi, ma'ana ya zo da leta daga gurin Sayyidina Umar kan cewa Amr ibn al-As ya zo ga abun nan Umar Ibn al-Khattab da leta da take ɗauke da jawabin wannan mutumi daga gurin Amr ibn al-As. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Faqara'ahu, sai ya karanta. Faƙala: aina rajul? Sai Sayyidina Umar ya ce: ina mutumin? Ƙala, sai ya ce: fin rahali, yana cikin karabka, ma'ana yana cikin tawagar mutanen da aka zo da su. Ƙala Umar, Umar Ibn al-Khattab ya ce: absir ayakunu zahaba, kai da aka ba leta ya aka kai gangancin barin shi? Je ka binciko ya gudu ko yana nan. In ya gudu, fatusibaka minhu al'uqubata almuji'a, Allah zan gara ka, zan ji maka ciwo, duk abin da aka yi nemi za a yi masa, kai zan ɗanɗana wannan uquba. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana sai a ɗora maka uƙubar da aka nemi za a yi masa, kai a yi maka ita. Fa'atahu bihi, ɗan aike sai je zo da shi. Faƙala Umar, sai Umar ya ce: tas'alu muhdathatan, kana tambaya tambaya ta bid'a, abin da ba a san da ita ba ka ƙirƙiro kana ta tambayan mutane a kanta. Wa arsala Umar ila rata'ib min jaridin, sai Sayyidina Umar ya ce a je a samo zarbar dibino ɗanya. Mun gane wannan da kyau ko? Min jaridin, daga zarbar dibino. Fadarabahu biha hatta taraka zaharahu dabiratan, ya dinga dukan shi a baya yana malmala mishi bulali sai da ya zanto bayan shi ya mikantu, ya yi miki. Mun gane wannan da kyau ko? In an ce dabira, Ita ce dabbar da za ka samu an ɗora mata sirdi, wanda siddin ya mata ciwo a gadon baya, gurin ya kwaile ko ya yi abin nan. To wannan kwailewan sai da bayan shi ya kwaile, irin kwailewa irin wanda za a ɗora wa dabba sirdi da za a yi tafiya da ita, tafiya mai nisa, sai ya zama dabbar ta samu irin wannan mikantuwa ɗin. To sai a bari sai ta warke sannan a soma ɗora mata kafu da sirdi. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa a hadisi zaka ji an ce idza barad dabar wa afal athar wansalakha safar faqad hallat al-umratu liman i'tamar. Wa qala Umar thumma tarakahu, sannan sai ya bashi hatta bara'a, sai da ya je warki. Thumma ada lahu, sai ce a kawo shi. Ka warke? Eh, to kwanta. Sannan aka maimaita mishi tsumangiyar nan aka din. Me yasa? Saboda wannan tahzir ne. Kowa ya gani gobe zai shiga taitayin shi, ba a kutsewa ayoyin Allah. Mun gane wannan da kyau ko? Thumma tarakahu hatta bara'a, nan ma aka daka shi sai da ya mikantu, sai aka bar shi ya je warke. Thumma ada bihi li ya'uda lahu, sai ce a kawo shi, aka kawo shi, ya ce kwanta, zo a bulale ka. Kala sai ya ce faƙala mai riwaya, faƙala Sabigun, sai Sabigu ya ce, kun kiyaye bambancin ƙala da faƙala? Na'am. In kunta turidu qatli, Umar, don Allah in kashe ni za ka yi, faqtulni qatlan jamilan. Ya so ma gano hadisi, wa idza qataltum fa asinul qitlata. Ya koma hadisi ko? Ya gane hadisan manzo Allah suna da aiki. Yace ka kashe ni kisa mai sauƙi mana, kisa mai kyau, an yi an wuce gurin, na san na bar duniya. Wa in kunta turidu an tudawiyani, in kuma hauka ne da rikicewa ƙwaƙwalwa dama ake min magani, to faqad wallahi bara'atu, wallahi na warke. Wa adina lahu ila ardihi, sai Sayyidina Umar ya ce to marmaza ya tashi ya bar Madina, marmaza ya kama hanya tafi garinsu. Wa kataba ila Abi Musa al-Ash'ari, kenan alama ya gwada Abu Musa al-Ash'ari yana Iraki, sai tura zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari aka rubuta leta, Allah yujalisahu ahadu minal muslimina. Kaji wani tahdhiri din. Wannan fakar ku ɗauka wani abu ne, irin wannan tahdhiri musulunci ya yadda da duk shugaba ya yi shi ga waɗanda ake ganin cewa za su kawo fitina wa al'ummar da ba a san iyakarta ba. Duk wani shugaba yana da iko ya zantar da wani hukunci kan abin da idan ya zo zai zamo fitina amma wacce za ta game kowa da komai, to sai a tsaida abin da zai iya zamowa an hazzara mutane dangane da wanda ya aikin tukuna ya ɗanɗana kuɗarsa. Sannan abu na gaba, duk wanda ya gani ya shiga taitayin shi. Sannan kuma idan mutumin ya bar guri, a kiyayi zama da shi domin kai ya zuba muku wannan gubar da za a gagara samun madarar da za a baku in kun sha ta matse wannan gubar da aka baku. Ko jama'a mun gane wannan da kyau ko? Guba ce wanda kafin ka samu madarar da za ka ba wa mutum ya sha don ta matse wannan gubar tana da wahala. Jama'a mun fahimci wannan? To sai marmaza a iyakance, a dakatar da wannan duk kaiwa da komowar mutum sai a tsaye da shi. Kun tuna wa ala thalathati alladhina khulifu, Hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahabat. Wa zai tuna mini sunan sahabin da Annabi yake cewa amma hadha faqad sadaqa? Ka'ab ibn Malik. Mun gane wannan da kyau ko? Hadisi mai tsayi, mai mandilo, mai mazar kwaila, mai daɗi kenan. Karanta Riyadu Salihina, shine gidan kowa akwai. Mun gane wannan da kyau ko? Ya kaji yadda Ka'abu ya ta kaiwa da komowa, amma ƙarshe ya yi gaskiyan, amma Annabi ya ce kada kowa ya magana da shi. Ɗan uwan shi, jininsu ɗaya, ya zo yake cewa amma kai ka san ni ba zan yi kaza da kaza da kaza ba, kuma ka san kaza da kaza da kaza. Sai ya ce Allah ya barwa kanshi sani. Manzo Allah ya doka kuma zai wa zai shiga. Aka aiko masa da tayi ko zai bar ƙasan ya je a bashi me mafaka. Sai ce a ko me manzon Allah zai masa, ya kwammace tare tare da manzon Allah da ya karɓi tayin arna, tayin waɗanda ba musulmi ba. Duk abin da Annabi ya hukunta daidai ne, tilas sai mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah ya saukar da ayoyi ya wanke su, ba haka ba ne? Amma sai da aka masa tazirin ba wanda zai masa magana. Ya ce zan yi wuf in zo in yi sallah gaban manzon Allah ko in ga Annabi zai kalle ni. Ya ce idan na yi zan kalli manzon Allah, sai Annabi ya kau da idonsa. In na kawar sai Annabi ya ci gaba da kallo na, yana tausayi na, amma Allah bai ce ga hukuncinmu ba. Ko jama'a mun gane wannan da kyau ko? To shine sai Umar ya ɗauki irin wannan hukunci kwatankwacin shi, sai ya tura zuwa ga Abi Musa al-Ash'ari, ya ce Allah yujalisahu ahadun minal muslimina, kada a bari wani musulmi ya zauna da irin wannan mutumin, kare ya ɗagu ba. Fashtadda zalika ala rajuli, wannan mutumin ya tsananta akan wannan mutumin. Al'amari hukunci da aka yi masa sai masa tsanani, duk inda ya shiga sai a watse. Ana zaune fa da ya zo guri taro sai a watse. Yana zuwa sai a ce to malam mu salamu alaikum, ni na yi nan wannan yi nan wannan, sai a bar shi akan dakali. Da an gan shi ana tare sai a fashe. To jama'a ga wani fa, sai a watse. Da wa zai zauna? Ba ɗebe kewa, ba magana da kowa, al'amari ya tsananta mishi. To shikenan sai aka gano cewa ya tuba tuba taubatan nasuhan. Wa kataba Abu Musa al-Ash'ari ila Umara, sai Abu Musa al-Ash'ari ya rubuta leta zuwa ga Sayyidina Umar an qad hasunat taubatu, cewa a gaya wa Sayyidina Umar lallai tuban wannan mutumin ta kyautatu. Fakataba Umaru, sai Umar ya rubuta ani idhallin nas bi mujalasati, sai ce a je a ce wa jama'a ci gaba da zama da shi, a ci gaba da mu'amala da shi. Mun gane wannan da kyau ko? To shi yasa ba a so mutane su dinga kawo rikita-rikita cikin addini, duk sai a raba kan musulmi. Madadin al'umma a rage mata yawan gaba da fitina da take tsakaninsu, to kuma sai a ci gaba da sabbabar da fitinu waɗanda za su ci gaba da raba kan al'ummar musulmi, bayan ana buƙatan al'ummar musulmi a rage gaba da fitina, a dinga wayarwa mutane kayi ne bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala manhaji salafil umma. Ko jama'a mun gane? Yanzu me amfanin gaba? Wannan a ɗura mishi gaba da ɗan uwan shi, wancan a ɗura gaba da ɗan uwan shi, daman can gabar ga yadda take, to sai aka ƙara sabuwar gaba kuma. Me ake nufi?
Sai jama'a su ci gaba da darewa junansu, kowa na tsinewa ɗan uwan shi albarka, bayan kuma akwai buƙatar a samar da hanyoyi ne na daidaito da zaman lafiya da bincike da ilimi. Jama'a, duk abin da ilimi bai kawo shi ba, to hayaniya da bankaura ba abin da zai kawo ya tsinana a wannan fagen. Tilas ilimi ke warware matsaloli na rayuwa. Duk abin da ake nufi a kawo ƙala Allahu, ƙala rasuluhu, ƙala sahabatu, laysa bitamwi. Na'am. Ta. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد قال سمعت عامرا يقول: استفتى رجل أبي بن كعب فقال: يا أبا المنذر، ما تقول في كذا وكذا؟ قال: يا بني، أكان الذي سألتني عنه؟ قال: لا. قال: أما لا، to فأجلني حتى يكون ونعالج أنفسنا حتى نخبرك. Sati mai zuwa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.